سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a zama na uku a karatun daura na wannan manzuma ta ha'iyya ta al'imam Abu Ishaq al'ilbiri al-Garnati al'andalusi, Allah ya ji kanshi da rahama. A yau muna ranar Lahadi, 5 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 miladiya 2023 in ya inganta. A wannan zama namu na uku za mu tashi daga baiti na nawa? Na'am? 42. Jamil. Malam ya ce, walaisa yadurruka al-iqtaru shay'an idza ma anta rabbaka qad arafta. Dan baka da yalwar arziki, baka da tarin dukiya, wannan ba zai cutar da kai da komai ba. Idza ma anta rabbaka qad arafta, idan har ka san Ubangijinka, idan ka san Allah Maɗaukakin Sarki, ka san addini, kuma kana bin shi, kana masa da'a da biyayya, to duk abin da ka rasa na abin duniya, wannan ba abin da zai dame ka ba ne ba, domin kana da abin da rasa shi shine matsala. Dan ka rasa abin da rasa shi ba damuwa bace, ba matsala bace, to kar wannan ya dame ka. Famadha indahu laka min jamilin idza bi fina'i ta'atihi anakhta. Idan har ka san Ubangijinka, ka san irin tattali da shiri da tanajin da ya maka na kyawawan al'amura da makoma mai inganci da ni'ima da jin daɗin rayuwa a gidan aljanna, to rashin abin duniya da ka haɗu da shi a nan gidan duniya ba zai dame ka ba. Abin da Allah ya tanadar maka, idza bi fina'i ta'atihi anakhta, idan har ka yada zango a farfajiyar yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a, to idan ka san shi, ka yi masa ɗa'a, akwai abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi maka shiri da tattali da tanaji, kuma ya yi alkawarin zai baka shi na jin daɗi da rayuwa mai inganci a nan gidan duniya cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Idan kuma ka koma gidan lahira, to Allah ya ce, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun."
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisinsa ingantacce, yake cewa: "Inna fil jannati ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar." A gidan aljanna akwai kayan shagali, morewa da jin daɗi, watayawa da fantamawa, ma la ainun ra'at, irin abin da idanu bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunni bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, kai bai taɓa faɗowa a tunani na wani ɗan adam ya faɗo masa a zuciyarsa ba. Kaga ƙarshe kenan ko? To Allah ya maka wannan tanajin. Saboda haka kar ka damu dan baka samu abin duniya ba. A'a, irin abin da Allah ya maka tanaji a gidan lahira, in kai masa da'a, yafi dukkan abin da ka rasa a nan gidan duniya. Faqabil bil qabuli linushi qawli, fa in a'radta anhu faqad khasirta. Ka fuskanci wannan nasiha ta bayani da nike maka, ka fuskance shi da karɓa. Fa in a'radta anhu faqad khasirta. In ka bijire, ka juya wa wannan nasiha da wasiya da nike maka baya, faqad khasirta, haƙiƙa ka taɓe. Domin taɓewa shine mutum ya rayu a gidan duniya ya kuma mutu bai da wani abu da ya aje a gidan lahira. Allah ya tsare mu. Wa in ra'aitahu qawlan wa fi'lan wa tajarta ilaha bihi rabihta. Idan ko ka kiyaye wannan wasiya da na yi maka a wurin zantuttukanka da wurin aikinka, ayyukanka, ka zan mai neman ilimi da faɗan ilimi da yin aiki da ilimi, wa tajartal ilaha bihi, sannan kai kasuwanci da Allah da wannan ɗin, faqad rabihta, haƙiƙa ka riga ka ci riba. An gane? Kaga a farko ya ce faqabil bil qabuli nushi qawli, ko sai ya ce me? Fa in a'radta anhu faqad khasirta. To bil muqabil kuma sai ya ce mene? Wa in ra'aitahu qawlan wa fi'lan wa tajarta al ilaha bihi rabihta. In ka ƙi yin aiki da wasiyar, ka taɓe. Idan ko kai aiki da ita, to ka riga ka rabauta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu rabauta. Malami ce: falaisat hadhihi dunya bi shay'in tasu'uka hikbatan wa tasurru waqta. Ta duniyar kenan. Yanzu malam zai gaya mana wace ce ita. A farko ya ɗan yi jirwaye ne kawai, ko a inda yake kushe shi akan ya mai da hankali akan duniya, kar ya saki jiki da ita. Masu hankali sun riga sun mata saki uku. Meye ne baitin nema a farko? Na'am, araka tuhibbu irsan zata khidrin, abatta talaqa hal akyasu batta, tanamu ad-dahra wayhaka fi ghatitin biha hatta idha mitta intabahta, wa kam dha anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta. Duniya yake magana a nan. An gane jama'a? To a yanzu zai fito maka da duniyar yadda take. Yace falaisat hadhihi dunya bi shay'in. Wannan duniyar fa ba wata tsiya bace, ba koman komai bace ita. Yadda zaka gane haka, fuska biyu ce da ita, ko? Eh, fuska biyu ce da ita. Tasu'uka hikbatan wa tasurru waqta. Sai ta ɗauki tsawon lokaci tana munana maka, wani ɗan lokacin kuma sai ta ɗan faranta maka. Ita duniya, duk yadda kaga tana yi da kai a yau, kar ka saki jiki da ita. Idan ka saki jiki da ita, sai ta ɗaga ka can sama, kowa ya ji ka, ya ganka, ya san ka, sai ta sake ka. An gane jama'a? Duniya ba a bar sakin jiki ba ne, ba a bar a yadda da ita ko a aminta da ita ba ne.
Idan muka koma, Ibnul Qayyim ya gaya mana haƙiƙanin ita wace ce ita. Yace: walau tubsiru dunya wara'a suturiha ra'aita khayalan fi manamin sayusramu, ka hulmin bi tayfin zara fi an-nawmi wa anqadha al-manamu wa raha at-tayfu was-sabbu mughramu, wa dhillin atathu ash-shamsu inda tulu'iha sayuqlasu fi waqti az-zawali wa yafsimu, wa muznati sayfin taba minha maqiluha fawallat sari'an wal haruru tadarramu, wa mat'ami dayfin ladha minhu masaguhu wa ba'da qalilin haluhu tilka tu'lamu. Sai ya ce: kaza hadhihi dunya ka ahlami na'imin, wa min ba'diha darul baqa'i satuqdimu, fajuzha mamarran la maqarran, wa kun biha ghariban ta'ish fiha hamidan wa taslamu. Aw ibna sabilin qala fi dhilli daw'atin wa raha wa khalla dhillaha yataqassamu. Kai har dai inda yake cewa saqathum wa a'jabu ma fiha wa a'jabu ma fil abdi ru'yatu hadhihi al'azaimi wal maghmuru fiha mutayyamu, wa ma dhaka illa anna khamrata hubbiha lataslibu aqla al-mar'i minhu wa taslimu, wa dhalika burhanun ala anna qadraha janahu ba'udin aw adaqqu wa al'amu, wa hasbuka ma qala ar-rasulu mumathilan laha wa lidari al-khuldi wal haqqu yufhamu, kama yudliya al-insanu fil yammi usbu'a wa yanzi'uha minhu fama dhaka yaghnamu. Bayan ya sifanta ta, a ƙarshen sifofin duka da ya bata sai ce: kaza hadhihi dunya, haka duniyar take, ka ahlami na'imin, kamar mafarkin mai bacci. Zaka farka yaushe? A gidan lahira. Wa min ba'diha darul baqa'i satuqdimu. Sai ya baka shawara ya ce fajuzha mamarran, ka riki duniyar nan a matsayin hanya kawai ta biyo da kai, zaka ketara ka wuce. La maqarran, kar ka ɗauki duniya a matsayin wurin zama dirshan. Wa kun biha gariban ta'ish fiha hamidan wa taslamu. Kullum a duniya ka zam kawai bako. Kun fi dunya ka annaka garib aw abiru sabil. Ya ɗauko mana wancan hadisin ko? Yace duk tsiyar da duniya take yi, ita ɗin nan da yake makira ce, waɗanda ke neman ta suke santa, ita su take wahalarwa. An gane? Fa ya ajaban kam masra'in wa'azat bihi baniha walakin an masari'iha amu. Tana ta yi wa ‘'ya'yanta wa'azi, amma kuma sun makance barin gane wa'azin nata. Abin da nake so in ce, duniyar nan ba kowa bace, haka Allah ya buga mana misalinta. Inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Duniyar nan da kake gani kamar ruwa ne ya sauka daga sama, ya sauka a ƙasa, ya shiga ya haɗu da iri na ciyawa da shuka da aka yi, shikenan sai ya fito, ya fita yayi kyau, yayi inganci, sai mutane sun ga cewa lallai sun sami abinci a cikin tsakanin dare ko a yini, sai al'amarin Allah ya zo, sai a ɗauke ran. Ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasida, sai a mayar da ita ta zama karmami, an girbe ta, an tattake, ka allam taghna bil ams, kamar ba ita ta yi kyau a jiya ba. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Kamar haka muke yin bayanin ayoyi filla filla ga mutane masu tunani. Wallahu yad'u ila daris salam. Ku saki duniyar nan, Allah yana kiran ku ne zuwa ga gidan aminci. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Allah ka shiryar da mu. Falaysat hadhihi dunya bi shay'in tasu'uka hikbatan wa tasurru waqta. Wani lokaci sai ta munana maka, Ka ji kamar kawai amma hura ƙaho ai tashin alkiyama, wata rana kuma sai ta yi da kai. An gane? Yace wa ghayatuha idza fakkarta fiha ka fai'ika aw ka hulmika in halumta. Ƙarshen duniyar, iyakan makurarta, in za ka yi tunani a kanta, ka fai'ika, kamar kai ne ka zo ka zauna kana shar inuwa, ko kamar inuwar ka ce kullum take binka. Eh, a wani lokaci ne kake ganin inuwar, wani lokaci fa babu. Idan kuma ka zauna shan inuwa ne, idan rana ta bugo ta nan, shikenan ka zauna a nan, da ta yi can, me zai faru? Za ka ganka a rana. Haka duniyar take. Auka hulmika in halumta, ko kuma kamar bacci, mafarki da kake yi in ka kwanta. Waye ya mafarki ya ganshi a daula, ya samu kuɗi, ya samu dukiya, ya samu kaza kaza, ya farka duk ya gani? Eh, anan an taba samu? Eh.
Babu ne wanda ya farka ya samu, amma dai mafarkin da yawa.
A ai mafarki kam ana yi, wai wanda ya farka ya samu nike magana. To haka duniya take. Ka fai'ika au ka hulmika in halumta. Sai ya ce sujinta biha wa anta laha muhibbun, fa kaifa tuhibbu ma fihi sujinta. An sa ka ne a cikinta a matsayin kurkuku, amma kai kuma wai kai sai gashi wai ita kake ƙauna. Fa kaifa tuhibbu ma fihi sujinta, ta yaya kai ko zaka so abin da aka kulle ka a cikinsa a matsayin kurkukunka? An gane jama'a? Duniyar kenan. Wa tut'imuka at'ama wa an qaribin satat'amu minka ma fiha ta'imta. A yau dai duniyar tana baka abinci, sai kai noma ka samu abinci ka ci. Wa an qaribin, nan kusa da ka mutu, satat'amu minka ma fiha ta'imta, duk abin da ta baka ka ci sai ta ƙwace, sai ta cinye abinta. Dan kai za ta cinye, ko ba mu ƙasar za ta cinye ba. Wa ta'ara illa bista biha thiyaban wa tuksa in malabisaha khala'ta. In ka ɗauki duniya kamar da ita ita ce tufafinka, to haka za ka yi yawo tsirara. Amma idan ka cire duniya, baka yarda da ita a matsayin ita ce tufafi mai rufin asirinka ba, to a nan ne kake samun sutura, a nan ne kake samun rufin asiri, ba wanda zai ga al'aurarka ko aibinka. Wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin ka annaka la turadu lima shahidta. Kullun kwanan duniya kana zuwa kana halartar jana'iza, da kai ake zuwa a binne aboki, masoyi ko ɗan uwa, ka annaka la turadu lima shahidta, amma baka ɗaukan izina da wa'azi akan wannan, kamar kai ɗin baka cikin wanda ke kan list. Waye ba shi a list anan? Waye ba shi a list anan? Wani mai hikimar yake cewa wa idza hamalta ila al-janaizi ila al-maqabiri jussatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Idan ka ɗauki wa idza hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Yau idan kai da kai aka ɗauki gawa aka kai makabarta, fa'lam, ka sani, bi annaka ba'daha mahmulu, bayan wannan gawar kai za a ɗauko. Wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin ka annaka la turadu lima shahidta. Kullum da kai ake zuwa ana rufe ɗan uwa, ana bizne masoyi, ana bizne aboki, amma ba ka ɗaukan wannan a matsayin izina, kamar ba da kai ake yi ba. An gane jama'a? Walam tukhlaq lita'muraha walakin lita'buraha fajidda lima khuliqta. Kai ba a halicce ka dan ka raya duniyar nan ba, an halicce ka ne dan ka zo ka ketara ta ka wuce. To ka zage damtse kai aikin da aka halicce ka domin sa. Wa in hudimat fazidha anta hadman wa hassin amra dinika mastata'ta. In kaga ana rusa duniyar nan, fazidha anta hadman, kai ma ka ƙara rusa ta. Wa hassin amra dinika mastata'ta.
Ka zo ka inganta al'amarin addininka ƙurewar yadda za ka iya. Ba na ce in kaga ana rusa duniya, in kaga ana rusa gidajen mutum, ka je ka ɗauko ka kama rushewa mutane gida ba. Amma an gane abin da ake nufi ai. In kaga ana rusa duniya, shine ana yin aikin da shike zai taimaki lahira, shine rusa duniyar. To kai ma ka jajirce, ka zo a yi wannan aikin da kai, sannan ka dawo ka inganta al'amarin addininka matuƙar ingantawa yadda za ka iya. Wala tahzan ala ma fata minha min alfani idza ma anta fi ukhraka fuzta. Wala tahzan ala ma fata minha, kar kai bakin ciki akan abin da ka rasa na duniya. Idza ma anta fi ukhraka fuzta, idan ka rabauta da lahirarka, to me zai dame ka? Hanyar rabauta da lahira shine ka ganka kana aikata ayyukan da'a, kana neman ilimi da aiki da shi. An gane? To idan kana yin wannan, duk abin da ka rasa na abin duniya, kar wannan ya dada ka da ƙasa. Wani zai je ne kawai wai dan budurwan da yake nema bai aure ta ba ya sha guba, wai zai kashe kanshi, to ya tafi. Yana faruwa ko baya faruwa? Wani dan ya faɗi jarabawan WAEC shikenan sai kama shaye-shaye, wai duniya, wai da rayuwar shi ta lalace. Waye gaya maka? Waye gaya maka? Malam, duk abin da ka rasa na abin duniya, in dai kana nan da imani, kana zuwa karatu, kuma kana yin aiki da shi, wallahi kar wancan ya dame ka. Kar wancan ya dame ka. Na ce kar ya dame ka, ba ina nufin kai sakaci kai wasa ba, sai ka sake sabon lale, domin abin da kake nema a duniyance din, in Allah bai haramta maka ba, to ka jajirce ka nema ka samu. An gane wannan, jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Falaysa binafi ma nilta minha min alfani idhal baqi hurimta. Duk abin da ka samu na abin duniya wanda yake mai karewa ne, ba zai maka amfanin komai ba idhal baqi hurimta, idan aka hana maka samun wanzajje na gidan lahira. Yau da mutum zai shekara 1000 bai taɓa samun damuwa ba a rayuwarsa, komai yana samun shi yadda yake so, kuma ba wannan mutum, sannan ya mutu ba imani, wallahi ya yi aikin banza, ya wa duniya zuwan zomo. Ya zo a guje, ya koma a guje. Allah ya tsare mu. Wala tadhak ma'a sufaha'i yawman fa innaka sawfa tabki in dhahikta. Malam yana gaya mana ladabi na ɗalibin ilimi. Kar ka zauna cikin wawaye ai ta maganganu ana dariya, wai yanzu har da wani prank ake yi ne ko menene? Eh, wai kawai ai maka abu dan a sa ka dariya, ai maka malkodiyo. An san wannan Hausar? Eh, Hausar Zariya ce. To ai maka ɗaurin baibai, an san wannan? Eh, to a shashantar da kai. An gane wannan? An ga an dan fahimta ko? Kai baka da wannan lokacin, baka da wannan lokacin. Wala tadhak ma'a sufaha'i yawman. In ka ga wawaye suna dararrakun su ana abin duniya, kar ka tsaya kana yi tare da su. Fa innaka sawfa tabki in dhahikta. Tabbas za ka yi kuka, akwai ran da za ka yi kuka in a yau ka zauna da wawaye aka yi ta dariyar rarraku da kai, baka tsaya ka yi abin da ya dace da kai a rayuwa ba. Wa mallaka bisururi wa anta rahnun wa ma tadri atufda am gulilta. Ina kai ina wani farin ciki da jin daɗi bayan kai ɗin nan jingina ne? Mun san jingina ai. Wa ma tadri, kai baka sani ba, atufda, shin za a fanshe ka ne, am gulilta, ko daure ka za a kai kauta? To kai da baka san makomarka ba, ina maganar wani sakewa ko dararraku tare da wawaye? Allah ya tsare mu.
Wasal min rabbika tawfiqa fiha wa akhlis fi su'ali idza sa'alta. To kar ai wasa da addu'a kuma. Wannan ma wasiya ce ga ɗalibin ilimi. Wasal min rabbika tawfiqa fiha, kai ta roƙon Ubangijinka ya baka dacewa da tawfiki a cikin wannan rayuwa da abin da kake nema na ilimi da ibada. Wa akhlis fi su'ali idza sa'alta, in ka tashi roƙon Allah ka sa tsarkin niyya da ikhlasi, ka gaya wa Allah bukatarka. Wa nadi idza sajadta lahu tirafan bima nadahu Dhunnun ibn Matta. Idan kai sujada ka ƙofa goshinka a ƙasa, to ka riƙa amsa laifinka ga Allah Maɗaukakin Sarki da irin abin da bawan Allah nagari, annabin Allah Zunnun ibn Matta, Annabi Yunus, ya roki Allah: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Walazim babahu qara'an asahu sayaftahu babahu laka in qara'ta. Kana ce wa ƙofar Allah kai ta kwankwasawa, domin in ka tsaya kana ce kai ta kwankwasawa, tabbas Allah madaukakin sarki zai buɗe maka wannan ƙofar idan ka kwankwasa. Wa akthir dhikrahu fil ardi da'ban lituzkara fis sama'i idza zakarta. Ka yawaita ambaton Allah madaukakin sarki, ya zan maka tada, ya zan maka jiki, ko da yaushe cikin ambaton Allah kake. Lituzkara fis sama'i idza zakarta, domin kai idan ka ambaci Allah a nan ƙasa, kai ma za a ambace ka a sama. An gane? Wala taqul siba fihi imtihalun wa fakkir kam sabiyyin qad dafanta ta. Karka ce, a ai shekarun nawa guda nawa ne, ai muna da lokaci, sai mun cinye kuruciyanmu. Karka ce kana da lokaci. Wala taqul siba fihi imtihalun, karka ce kana da wani sarari da jinkiri tunda kai shekarunka ba su yawa ba. Wa fakkir kam sabiyyin qad dafanta, tsaya kai tunani, ƙananan yara jarirai nawa aka je aka binne su tare da kai? Ko ba a taɓa yi ba? An yi ko ba a yi ba, jama'a? To saboda haka shekaru ba su ke determining yaushe mutum zai mutu ba. Tunda dai ba a rubuta ko a gaya maka ga lokacin da zaka mutu ba, to ka tsaya kai abin da ya dace a lokacin da ya dace. Wa qul ya nasihi. To yanzu malam ya kuma juya akalar zancen. Daga farko zuwa nan kusan rabin kasidar kenan, dan tana da baitoci ne guda 115 ko 16. Daga nan, daga farko zuwa nan duka malami ne yake wa ɗalibinsa wasiya, yake masa faɗa, yake jan masa kunni, ko kuma uba ne yake wa ɗansa wasiya, yake masa faɗa, yake jan masa kunni. A nan kuma sai Abu Ishaq al-Ilbiri ya juya akalan zancen, kamar shi kuma ɗalibin ko ɗan ya koma ya juya yana baiwa malaminsa ko babansa amsa akan abin da yake gaya masa. Ka yi min faɗa, to ni ma yanzu ka saurare ni ka ji irin faɗan da zan maka. An gane, jama'a? Wa qul ya nasihi bal anta aula bi nushika law li fi'lika qad nazarta. Ka ce ya kai mai yin min nasiha, bal anta aula bi nushika, kai ka fi dacewa da wannan nasihar da kai mun. Law li fi'lika qad nazarta, da ka tsaya ka kalli irin ayyukan da kai kake yi a rayuwa. Tuqatti'uni ala at-tafriti lawman wa bit-tafriti dahraka qad qata'ta. Tun ɗazu kana ta mun faɗa akan sakaci da wasa da rashin kula, bayan kai rayuwarka gabaki ɗaya ka ƙare ta ne akan sakaci da wasa da rashin kula ɗin. An gane? Wa fi sigari tukhawwifuni almanaya wa ma tadri bi halika haythu shikhta. Ina ɗan ƙaramin yaro na kana tsoratar da ni mutuwa. Wa ma tadri bi halika haythu shikhta, kai baka kallon halin da kake ciki, ka tsufa. An gane, jama'a?
Idan akwai wanda ya fi dacewa ya kiyaye waɗannan abin, kai ne. Na ji ni ba zan ce ba zan kiyaye ba, amma kai kuma abin da kake yi ai ya wuce nawa. An gane jama'a? Ya ce wa kunta ma'a siba ahda sabilan fama laka ba'da shaybika qad nakasta. Lokacin da kai ka taso, ai muna da labari, kana matashinka ka fi zama mutumin kirki, nagartaccen bawa mai zuwa makaranta da karatu da neman ilimi da aiki. Fama laka qad ba'da shaybika qad nakasta, me ya same ka bayan furfura ta fito maka? Qad nakasta, duk kawarware abin da kai na kyau da inganci da neman ilimi da ibada a baya, me ya same ka kai haka? Kenan abin da malamin yake nuna mana, nasiha da jan hankalin ga ɗalibin ilimi ba sai ƙarami ba, ko da babba ne shi ma yana buƙata. Yanzu mun ji na ƙaramin yaro gashi an gama, yanzu wanda ya girma kuma shi kuma ga nasa, ga tasa wasiyar. An gane jama'a? Wa ha ana za lam akhud wa ha ana lam akhud bahr al khataya kama qad khudtahu hatta gariqta. Ka ganni nan, ni ban kutsa a kogin ayyukan sabo ba, amma kai ka kutsa har ma sai da ka nitse. Walam ashrab humayya ummi dafrin wa anta sharibtaha hatta sakirta. Ni kuma a rayuwata ban sha giya ba, kai ko ka sha giyar sai da ka bugu. Humayya ummi dafrin laƙabi ne daga cikin laƙuba ko suna ne daga cikin sunaye na giya. Amma abin da malam yake nufi a nan wurin, wannan giyar ba wai giya haka ba, a'a, giya ta san duniya. Wanda ya riga ya bugu da giyar san duniya to zai iya yin komai saboda neman duniyar. An gane? Ya ce to ni ban yi zurfi a san duniyar ba, kai ko ka shiga har ma ka nutse gaba ɗaya a wurin neman ta da santa. An gane wannan jama'a? Walam ansha bi asrin fihi naf'un wa anta nasha'ta fihi wa man tafata. Ni kuma a rayuwar da nake yi yanzu ban taso a wani zamani da lokacin da yake akwai amfani mai yawa ba, kai ko ka taso ne a zamanin da nagarta da kirki da amfani suna da yawa ƙwarai da gaske, amma kuma ni nagartar da ke zamanin da ka taso ni ban ganta a tare da kai ba, dan baka amfana da ita ba. Mun gane? Walam ahlul biwadin fihi zulmun wa anta halalta fihi wa antahakta. Yace sannan kuma ni ban yi rayuwa a wuri wanda yake akwai zalunci a cikin wurin ba, amma kai ka rayu ne a wurin da yake akwai zalunci, kuma kai ma kana cikin wanda suka kutsa suka yi wannan zaluncin. Duka ya kamata a gaya maka wannan, kai ma ka gyara. Laqad sahabta a'laman kibaran falam araka tadaita biman sahibta. Yace kai ka zauna da manya-manyan malamai masu tarin albarka da alkhairi da ilimi da takawa da ibada da jin tsoron Allah, amma kuma a yadda muka ganka mu ba mu ga wani tasiri da alama na cewa ka amfana da waɗanda ka rayu ka zauna da su ɗin ba. An gane? Ya ce wa nadakal kitabu falam tujibhu wa nabbahakal mashibu faman tabahta. Alqur'ani yayi ta kiranka yana ankarar da kai, amma baka amsa kirar alqur'ani ba. Wa nabbahakal mashibu faman tabahta. Sannan almashib, furfura, ya dinga daga maka yellow card, yana baka warning kenan ko? Domin idan aka ce ga furfura nan, ai ka san rayuwar ta zo ƙarshe ko? Haka ne? Al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa idza farra launul mar'i wa biyadda sha'ruhu tanaghasa min ayyamihi mustatabuha fada anka sawatil umuri fa innaha haramun ala nafsi taqi irtikabuha Wa ahsin ila al-ahrari tamlik riqabahum, fa khairu tijaratil kiram iktisabuha. ولا تمشيا في منكب الأرض فاخرا، فأما قليل يحتويك ترابها. فطوبى لنفس أولعت قعر دارها مغلقة الأبواب مرخى حجابها. Har ƙarshe ya ce idan launin mutum kaga ya canza yana yellow, kaga gashin shi ya canza yana fari, to shikenan duk abin da ake ji na daɗin rayuwa, shi wannan jin daɗin ya riga ya gurɓata a wurinsa, ba zai ji daɗin ba. Don haka duk wani mugun aiki ya bar shi kawai, ba lokacinsa ba ne, shi lokacin shi ya wuce. Shi ne ya ce wa nada a nan, sai ya ce wa nadakal kitabu falam tujibhu wa nabbahakal mashibu faman tabahta. Alqur'ani yayi kira, yayi umurni, yayi hani, ba wanda ka amsa. Wa nabbahakal mashibu, sannan furfura ta zo tana ankarar da kai lokacin fa ya ja, rayuwar ta tafi, abin da ya rage kaɗan ne. Faman tabahta, amma ka ki ganewa. An gane? Wa yaqbahu bil fata fi'lu tasabi wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta. Idan aka ga yaro matashi yana yin ayyuka na ƙuruciya na wauta, wannan abin mummuna ne a tare da shi, abin zargi ne da kushe a gare shi. Wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta, amma abin da yafi haka muni a ce tsoho, an gane? Tsoho amma ya koma ya qad tafatta, ya koma yana yin aiki irin na alfitiya matasa. Yanzu ba abin mamaki ba ne, abu ne wanda yake tabi'i, normal, common, kaga matashi ya riko hannun yarinya suna tafiya a titi. Haka ne? Ko kaga matashi ya ɗauki sigari yana sha. Haka? Ko kaga matashi a gidan giya ko gidan rawa da disco ko a hotel ana abin da ba daidai ba ne. Wannan shi aka fi tsammanin ya samu, amma mummuna ne. Haka ne? Wannan matashin za a ɗauke shi a mutumin banza mare hankali. To me kake tsammani waɗannan ayyukan idan aka ga tsoho da furfura da gemu da komai kuma gashi yana yi? Eh, shine wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yace wa nafsaka dhumma la tazmum siwaha li'aibin fahya ajdaru man zamamta. Idan zaka yi fada, in zaka yi kushe, in zaka yi zargi, to kai wa kanka. Kar ka tsaya kana yi ma wani fada ko kushe da zargi. Kai wa kanka, kanka ita tafi dacewa da irin wannan zargi da fada da kushe din. Wa nafsaka thumma la tazmum siwaha li'aibin fahya ajdaru man zamamta, wa anta ahaqqu bit tafnidi minni walau kunta labiba biha, walau kunta labiba lama nataqta. Wa anta ahaqqu bit tafnidi minni, kai ka fi dacewa da zargi ai maka fada sosai. Walau kunta labiba lama nataqta, inda kai mai hankali ne, ai da ba za ka ma buɗe bakinka ka ce uffan ba, saboda irin aikin da ka kasance kai kana aikatawa. Walau bakatid dima ainaka khawfan li dhanbika lam aqul laka qad aminta. Kai saboda irin ayyukan barnar da ka aikata a baya, in a yau kana yin kuka na jini ba da hawaye ba, ba yadda za a yi iya ce maka ka tsira ko ka amintu saboda irin abin da ka aikata na ayyukan barna. Wa mallaka bil amani wa anta abdun umirta fama tamarta wala atata. Yace to kai ta ina ma zaka kuɓuta ne wai? Ta ina zaka samu aminci da gamsuwa ka ji cewa kai baka da matsala?
Wa anta abdun, bayan kai bawa ne na Allah, umirta, Allah ya yi maka umurni, fama tamarta, baka bi umurnin Allah ba, wala atata, kuma baka yi wa Allah madaukakin sarki da'a da biyayya ba. Saqulta min adh-dhunubi wa lasta takhsha li jahlika an takhiffa idha wuzinta. Ka nauyaya kanka da gangan da tarin zunubai ba saboda tsabar jahilcinka, ba ka jin tsoron idan aka je aka auna ka a ma'auni na tashin alkiyama ya zam ka tashi zero, baka da nauyi. Wa tushfiqu lil musirri ala al ma'asi wa tarhamuhu wa nafsaka ma rahimta. Kana jin tausayin wanda ka gan shi yana aikata aikin sabo ya ki dainawa, amma kuma kai baka tausayawa kanka, kana yin wannan aiki na sabo ka ki ka daina. Raja'ta al-qahqara wa khababta ashwa la amruka law wasalta lama raja'ta. Yace raja'ta al-qahqara, ka koma da baya, ka koma. Yaya mutum yake tafiya, ta gaba ko ta baya? To kana fuskantar can kuma sai aka ga kana tafiya haka, shine raja'a qahqara. Ba wai ka juya ka koma ba, a'a, kana kallon nan amma kuma kana tafiya baya. Wa khabatta ashwa, sannan kana ɗirkaniya da fagauniya, irin tafiyar da raƙuma makauniya take yi. Makauniyar raƙuma tana tafiya ne tana bige-bige, tana neman abin da za ta ci. To haka ka koma kana yi, raja'tal qahqara, ka koma da baya. Wa khababta ashwa, sannan ka riƙa tafiya ta bige-bige kamar makauniyar raƙuma. La'amruka law wasalta lama raja'ta. Tabbas inda ka kai inda ake so a kai, da baka dawo ba. Da ka samu karbuwa a wurin Allah, to da baka dawo kana aikata irin abubuwan da kai kake aikatawa ba. Wannan duka nasiha ne gare mu mu ɗin gaba ɗaya. Walau wafaita rabbaka duna dhanbin wa nuqishta alhisaba idan halakta. Ce wallahi in zaka je ga Ubangijinka ma baka da wani zunubi, wa nuqishta alhisaba, Allah ya tsayar da kai ya ce yanzu hisabinka munakasha za a yi, idan halakta, sai ka halaka. Walam yazlimka fi amalin walakin asirun an taquma bima hamalta. Kuma Allah ba wai zai halaka kai sa ka a wuta ba ne a matsayin ya zalunce ka, sai dai irin nauyin da ka ɗauka yana da matuƙar wahala ka iya sauke wannan nauyin. Malam a nan ya mana ishara zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa babu wani da zai shiga aljanna da aikinsa. Ko Ummul mu'minina ta ji sai ta yi shock, ta ce har kai ya ma'aikin Allah? Ya ce har ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Kuma yana mana ishara zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa babu wanda za a yi mishi munakashar hisabi face sai ya halaka. Sai Ummul mu'minina din dai Allah ya ƙara mata yarda ta ce to yaya Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, ko a'a, ku ga mun ayar mana ƙarshen. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ayar da Allah yake cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. A ƙarƙashin wannan ayar sai Annabi ya ce duk wanda aka yi masa hisabi sai ya halaka. Ta ce to ai gashi Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, an gane? Sai ce ai wannan ardu ake magana, ba hisabi ba ne. Munakashar hisabi shine a riƙa ɗauko aiki ɗaya bayan ɗaya ana aunawa, ana tambayanka, ana tuhumarka. A ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki yayi maka kaɗai duka aikinka zai ƙare Baka gama cika godiyar ni'imar da Allah ya maka ba. Sannan kuma akwai fitintinu da musibu da bala'o'i da sharrori da Allah ya tsare ka, nan ba a ma zo wannan lissafin ba. Idan za a yi hisabi ne haka, kowa sai ya halaka. To amma Allah maɗaukakin sarki rahama tasa ta wuce wasa. Idan ya zo sai ya ardu kawai, ba maganar hisabi ba ne, sai dai a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai na yi ya Allah, ce to an yafe maka. Mun gane? An nuna mun lokaci, na ga mun gangaro sosai. Kun ga ina ta sauri ko? Ko ku lura ba? Na ce bari in yi ta sauri kawai, kila ma a wannan zaman ba sai mun dawo zaman yamma ba, kawai mu kare shi. Eh, sai an dawo ko? To shikenan, bari mu dakata a nan, mu dasa aya, sai idan mun dawo zama na yamma in Allah yarda sai mu karasa abin da ya rage. Abin da na karanta ya zama daidai, ba iyawa ne ko kwarewa ko gwanancewa daga gare ni ba, taufiki ne da dacewa daga Allah. Allah ya haɗa mu ni da ku duka a cikin ladan. Wanda na yi kuskure kuma ko tuntuɓen harshe, to dama kasashe ne, gajiyayye, kuma ilimin ma ba wai akwai shi ne an tara shi ba, yanzu ake ƙoƙarin har haɗa bakin. Allah ka yafe mun kuskure na, ka nuna min inda daidai ɗin yake, ka kuma taimake ni, ka bani ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.